Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa khlifna khairan minha. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, ‘yan Najeriya, ‘yan arewa, musulmi, shuwagabanni da waɗanda ba shuwagabanni ba, ko in ce shuwagabanni da waɗanda ake shugabanta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ƙa'ida ta addinin musulunci, duk wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗorawa amanar zama shugaba, shugabancin nan shugaban ƙasa ne, ko gwamna ne a jiharsa, ko ciyaman ne a ƙaramar hukumarsa, ko wani babban sarki ne a masarauta, Allah ya ɗora masu nauyin kiyaye abubuwan nan guda biyar. Na ɗaya, su kiyaye mutuncin waɗanda suke shugabanta. In an ce kiyaye mutunci, ana nufin tun daga abin da ya shafi zagi, ko dunguri, ko suka, ko yanka, ko mari, ko duka, ko kisa. Na biyu, a kiyaye hankalin wanda ake shugabanta ta hanyar tsare hanyoyin duk da za a shigo da wasu kayayyaki na maye, kamar tabar wiwi, kamar hodar iblis ma'ana cocaine, ko wasu ƙwayoyi da ɗan adam zai sha hankalin shi ya gushe har ya je ya yi ta'addanci ko ya yi abin da bai dace ba. Na uku, a tsare dukiyar mutane. Tsare dukiyar mutane ya kama yanda za a yi amfani da jami'an tsaro ta kowace hanya su hana ɓarawo yin sata. Ɓarawon nan na zaune ne mai sayen kayan sata, ko ɓarawo ne na tsaye mai zuwa ya sawo ya yo satar, ko kuma a'a ɗan 419 ne wanda mutane in sun samu kuɗinsu yana da wata hanya ta makirci da zai bi ya ƙwace masu kuɗinsu. Haƙƙi ne na hukuma, haƙƙin shugabanni ne su tabbatar sun tsare wannan ɓangaren. Na gaba, a tsarewa mutane addininsu, kamar yadda Alƙur'ani ya ce, inna dina indallahi al-Islam. Addini a gurin Allah shine addinin musulunci, amma hatta waɗanda ba musulmin ba ma, a tsare masu haƙuƙuwansu a lokacin ibadarsu da suke yi ba tare da an tsangwame su ba ko an wulaƙanta su ko wani abu mai kama da wannan. Na ƙarshe, a tsarewa mutane nasabarsu, ita ce dangantaka. Hukuma ta ɗauki dukkan matakan tsaro, kada ta riƙa bari a sa gurɓatattun alƙalai da ba su san ƙa'idar idda ba da za su gaya wa mata a kotu, ko kuma a bari ana aurarrakin da babu aure, a zo ana ɗaura aure cikin idda, ko a riƙa zinace-zinace ana haihuwar ‘ya'yayen da ba su da iyaye. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wannan wata ƙa'ida ce da malamai ko shari'a ta addinin musulunci ta gindaya ma shuwagabanni. To yau an wayi gari kashe ran ɗan adam a Najeriya bai zama a bakin komai ba, har ma kashe ran ɗan adam ya fi sauƙi a yau fiye da kashe sauran dabbobi. Abin da da muke ji a wasu ƙasashe muna mamaki, Yau ga abin ya zo Najeriya, yau ga abin ya zo ya mamaye arewacin Najeriya. In ka dubi ɓangaren Borno, an dabaibaye ta da harkar Boko Haram, ɗimbin mahaddata Alƙur'ani mai girma ta dalilin Boko Haram ɗin nan an kawo dalilin salwantarsu, an shigar da su cikin wani tsari, cikin wata ƙungiya wadda tunaninta da ra'ayinta ya saɓawa irin karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka zo nan arewacin Najeriya kuma aka dabaibaye mu da abin da ake kira kidnappers ko bandit. Haka kawai mutane su zo su kama mutane suna farautar su, su kai su daji, su tsare su, su nemi kuɗin fansa, a kashe wasu a kan titi, ko kuma a kama tsofaffi da waɗanda suke da rashin lafiyar hawan jini ko suke da ainihin ciwo na fuka ko diabetes, a yi tafiya da su a daji ta tsawon kilomita 5 ko 10 ko fiye da haka, a wuni ana tafiya da tsoho ko mara lafiya. Wannan musiba, Allah muna roƙonka ka kawo mana ƙarshenta. Babban abin damuwa da tashin hankali, abin da ya faru kwanan nan a wajen ɓangaren jihar Sokoto zuwa jihar Zamfara, inda aka ƙona wasu motoci, aka riƙa fitowa da gawawwakin mutane, gawayinsu kawai ake fitowa da shi, sun ƙone ƙurmus. Ga wata mata mai ciki, bayan an ƙona ta, ga abin haihuwar ta haife, shi ma ya ƙone. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, yaya za a yi irin wannan kashe-kashe yana faruwa mu zauna lafiya a ƙasar nan? Nassin Alƙur'ani mai girma, Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Ma'ana, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da gangan, to za a yi mai tukuici guda biyar. Na ɗaya, fa jaza'uhu jahannamu, Allah zai mai sakamako da shiga wutar jahannama. Na biyu, khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Na uku, wa ghadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na huɗu, wa la'anahu, Allah ya tsine mashi. Na biyar, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya yi mai tattalin azaba wacce take mai girma. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, kun ji abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi a littafinmu mai girma Alƙur'ani. Annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi a bakin shi mai albarka, ya ce, lazawalid duniya ahwanu inda Allahi ala qatali muminin. Wallahi duniyan nan gaba ɗaya ta gushe ba ta a rasa ta, to ya fi sauƙi a gurin Allah da a kashe ran muminin da babu gaira babu dalili. Kamar yadda ya inganta a wani hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man a'ana ala qatali muminin walau bi shaɗari kalima ya'ti yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. Wanda duk ya kashe ran mumini da gangan, haka kawai ba dalili, wanda duk ya taimaka a kashe ran mumini, walau bi shaɗari kalima, ko da da rabin kalma ne, ya ce ku ka, bai kalmala kalmar ba, ya ce ku ka, to zai zo ranar tashin alkiyama an rubuta a gaba ga goshin shi, wannan mutum ɗebabbe ne daga samun rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. A wata ruwayar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, inda mutanen saman bakwai gaba ɗaya da ainihin mutanen ƙasa Za su yi taron dangi a kan ran mumini guda ɗaya su kashe shi ba dalili, to Allah yana iya tarkata su gaba ɗaya, ya ƙudunduna su, ya tura su a wutar jahannama. A ƙarshe, Alƙur'ani mai girma, Allah yana cewa: min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadun fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah ya ce saboda wannan dalili muka wajabta akan bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, cewa duk wanda ya kashe wata rai ba tare da wata rai ba, aw fasadin fil ardi, ko ya riƙa yin ɓarna a cikin ƙasa, fa ka'annama qatala nasa jami'a. A gurin Allah ya yi daidai wa daida da wanda ya kashe rayukan mutanen duniya gaba ɗaya. Wa man ahyaha, haka wanda ya rayar da rai guda ɗaya, ya kame kanshi daga kashe ta, bai kashe ta ba, fa ka'annama ahyan nasa jami'a, kamar ya rayar da mutanen duniya ne baki ɗaya. Allah yana nuna mana, yana duban ƙasar Saudi Arabia, ko in ce Makka, yana cewa allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Allah wanda ya ciyar da irin wannan ƙasa daga yunwa kuma ya amintar da ita daga tsoro. To in aka wayi gari ƙasa babu aminci, ma'ana ba cikakken tsaro, in ka fito daga gidanka kana shirin za ka yi tafiya, daga Kaduna za ka tashi zuwa Abuja, ko daga Kaduna za ka tashi zuwa Birnin Gwari, ko daga Kaduna za ka tashi zuwa Sokoto, ko daga Kaduna za ka tashi zuwa Katsina, ko daga Kaduna za ka tashi zuwa Kano, ko daga Kaduna za ka tashi zuwa Jos, kai da iyalinka sai dai an ganka an ji labarin ka sauka lafiya. In kuma ka taso daga inda ka taso, to can ɗin ma sai dai in ka sauka a ji labari, amma babu wani wanda yake da tabbas ko yaƙini in ya tashi daga gari kaza zai je gari kaza, zai isa cikin aminci, ba don komai ba saboda rashin samun cikakken tsaro a ƙasa. Ya ku shugabanninmu, mun san nauyin shugabanci, mun san wahalar shi, amma duk da haka muna roƙonku don Allah, don girman Allah, a matsayinku na waɗanda Allah ya ɗora ma nauyin talakawa a kanku, ku ɗau ingantattun matakai don magance wannan damuwa da muke fama da ita a ƙasar nan tamu mai albarka. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna.